Kowa ka taɓa a duniyar nan yana so ya shiga aljanna, amma babu wanda ke son ya mutu domin ya shiga aljanna. Abin da nake nufi nan shine, kowa ka tambaya a yanzu sai ya ce ma yana son ya yi nasara, amma babu wanda ke son ya fuskanci tsoronsa domin ya yi nasara. Kai ɗaya ne a cikin rayuwarka, in wani abu zai faru, kai ɗaya ne zai shafa. Ban sani ba in ya taɓa faruwa da ku, amma wata rana sai ku ga cewa akwai wani abu wanda kuke son ku aiwatar wanda yana da matuƙar amfani sosai a cikin rayuwarku, amma sai ku kasa yin shi saboda abu guda shine tsoro. A yau za ku koyi yadda za ku fuskanci tsoronku ko ma wani iri ne, hatta zaki za ku iya fuskantar sa bayan kallon wannan bidiyo har ƙarshen sa. A cikin wannan tasha ina taimakon mutane wajen yin nasara a cikin rayuwa da kuma yadda za su cika duk wani buri da suke da shi. Hatta wasu abubuwa da manyan mutane ke ɓoye muku, to duk za ku san da wannan a wannan tasha. Da shawarwari akan yadda za ku bunƙasa kasuwancinku. Don haka nake cewa ku danna subscribe a wannan tasha. Kullum ku yi wani abu wanda ke saka ku tsoro. Tsoro mafi haɗarin laifi ne da muke ƙirƙirarsa a cikin ƙwaƙwalenmu. Mutane da dama ba su gwada yin sabbin abubuwa domin suna tsoro. Suna tsoron bakin mutane, suna tsoron faɗuwa, sun fi da son su bar watan sa'a ta wuce su. Sun kwammace su tsaya haka nan ba tare da sun gwada ba. Amma abin da ba su sani ba shine nasararsu tana nan ɓoye a bayan wannan tsoron da suke. Tsoro ba wani abu ne ba, kawai wata jarabawa ce domin a ga shin da gaske ne kuna son ku yi nasara, shin da gaske ne ku masu jarumta ne. Kenan kar ku bari tsoro ya zamo jagora a cikin rayuwarku, kar ku bari ya kasance sarki a cikin rayuwarku, sai abin da ya ce za ku yi. Kuzari ba wai rashin tsoro ne ba, sai dai gwaninta wajen yaƙarsa. Kuma kada ku taɓa yin tunanin cewa waɗanda suka yi nasara ba su taɓa yin tsoro ba. Bambancin waɗanda suke nasara da akasin haka shine, waɗanda suke nasara gwaninta su wajen juriya, gwaninta su wajen fuskantar tsoronsu. Kada ku taɓa haɗa kanku da saura. A yayin da kuke cikin social media, Facebook misali, za ku ga cewa kuna ganin yanayin mutane inda suke cikin farin ciki, inda suke wasanni da sauran nishaɗi, amma ba za ku taɓa ganin yayin da suke cikin kunci ba. Idan kuka kalli yanayinsu, sai ku ga cewa rayuwarku ta gurɓace gaba ɗaya. Sai ku ji cewa suna a sama gare ku sosai. Abin da nake son na faɗa nan shine, ba za ku taɓa ganin yayin faɗuwarsu ba. Ba ku san rashin nasara nawa sun kai ba kafin su cimma nasara. Ba ku san miliyoyin code nawa Bill Gates ya yi kafin ya fitar da Windows. Abin da nake son na faɗa nan shine, sai kun faɗu da yawa, sai kun yi rashin nasara wanda ma ba ku ma taɓa tunaninsa ba. Za ku iya amfani da koyarwar wasu waɗanda suka riga suka yi nasara ta hanyar bidiyoyinsu ko kuma wani littafi da suka fidda. Idan kuka karanci wani abu na tsawon awa 20, za ku fi sanin wannan abu fiye ga saura. Amma mafi yawancin mutane na saurin karya su ce gaskiya wannan abu ba dai ni ba. Amma abin da ba su sani ba shine, idan a koda yaushe kana faɗuwa kana tashi kana ci gaba da tafiya, to akwai ranar da za ta zo inda za ka yi nasara. Ka kasance mai juriya, ka jira lokaci kawai. A duk cikin faɗuwar da za ka yi, ka kasance ka ɗibi wani darasi a ciki, ka gane ma matsalolinka, ka gane ma kuskurenka, ta yadda ba za ka sake maimaita su ba. Za ka zamo jarumi na koda yaushe. Ka samu wani abu wanda kake jin daɗinsa, ka je ka aiwata shi. Kar ku manta, so guda ne muke rayuwa. A yanzu idan ka tambayi wani wanda yana sama ga shekara 80, zai ce ma yana nadamar rayuwarsa, domin a baya ya kasance akwai wasu abubuwa waɗanda bai aikata ba, waɗanda suna da matuƙar amfani a cikin rayuwarsa. Shin kuna son ku yi irin watan nadama? Yanzu ne lokaci, fara yin abubuwan mamaki domin kuna da ƙarfin yin haka. Ku yi tunani, wani abu ne ba ƙirƙira ba yanzu a duniya, wace technology ta ba a samu ba? Ku zurfafa tunani sosai akan wannan. Ni na tabbatar za ku iya ƙirƙirar wani abu wanda ba taɓa ƙirƙirarsa ba a duniya. Eh, za ku iya. Komai daga mutum guda yake farawa. Ku kasance wannan mutum. Bayan kun sami wannan abu, to ya kasance a koda yaushe kuna mai da hankalinku akan wannan abu. Duk lokacin ku ku ba da shi akan wannan abu. Ku gudanar da bincike ta ko'ina ta yadda har za ku mai da wannan mafarkin naku ya koma gaskiya. Duk wani haɗari, duk wani tsoro da a cikin abin, ku yi kamar ba a gaban ku yake ba. Ku fuskance shi kamar wani jarumi. In har ya fuskance ku, kar ku ja da baya, kuma ku fuskance shi, domin a duk yayin da kuka ja da baya to shine zai ci yaƙin. Za ku iya yaƙarsa domin kun fi shi ƙarfi. Suna ne da mutane ke ba sa yake shin cewa kamar shi ya iya da ku. Ku nuna masa bambanci cewa ku ba kamar sauran mutane kuke ba. Ku gaya masa cewa ya ɗibo ruwan dafa kansa ne. Abin da ba ku sani ba shine nasarar ku tana nan ɓoye a bayan wannan tsoron da kuke. Ku yaƙe shi, ku yaƙe shi.
Ni mace ce, ba zan iya ba.
Wa ya faɗi haka? Ita nasara ba kamar wai riga ce ba da za ta san shin kai namiji ne ko kai mace ce.
Balle ta karɓe ki hannu bibbiyu. Abubuwan da take buƙata su ne jarumta, rashin ja da baya, haƙuri, fuskantar tsoro. In kuna wannan, ba shakka za ku yi nasara. Za ku mai da mafarkinku ya zamo da gaske. Sunanku zai fita a cikin duniya. Tarihinku zai dawwama, ko da bayanku ne, ba za a taɓa mantawa da ku ba, domin kun samar da wani ci gaba a cikin duniya. Za ku iya, za ku iya. Tun a yanzu, kafin ka tashi ko kafin ki tashi, ku fara tunani wani abu ne za ku iya yi wanda ba taɓa yinsa ba a duniya. Ku fara tunani, ko da yaushe ya kasance cewa kuna cikin tunanin yin wannan abu. Wata rana dole za ku samar da wannan abu. Ni ina da yaƙini haka. In har wannan bidiyo ya ƙayatar da kai, to danna masa like, kuma ka yaɗa ma wani abokinka a WhatsApp, shi ma ya zo ya kalla. In har ba ka yi wannan ba, to har yanzu wannan tsoron yana tare da kai.